أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan karan za mu zo mu duba a cikin kashe-kashen da aka yi wa sunayen Ubangiji, mu duba wani nau'i daga nau'in sunayen Ubangiji. A bayanin da ya gabata mun riga mun fara bayani kan nau'in sunan Ubangiji ta fuskacin tabbatarwa da korewa. Wannan ma nau'i ne na kashe-kashen sunan Ubangiji da wata ma'ana. Muka ce korewa, kore tawaya yana da sauƙin sha'ani. Da mutum ya ce ba shi da abokin tarayya Ubangiji subhanahu ta'ala, za mu ga cikin sauƙi ya kokkore masa wasu abubuwa ne wanda suke wato ba su da kima a wajen Ubangiji, wayanda raba masa su yana nufin jahiltar Ubangiji, kafirce Ubangiji subhanahu ta'ala, kafirci na sifa, ba kafirci na Islam ba, kamar yadda muka sha maimaitawa cewa kafirci na Islam ba shi ake nufi ba a wajen bahasin sifa. Wanda jahilci Ubangiji bai fita daga musulunci ba, sai dai daraja ce ta ƙasa. Na'am, wannan kuma ba mu sani ba Ubangiji zai yafe masa wannan jahiltar da ake cewa kafirce Ubangiji ko ba zai yafe masa. Wannan yana hannun Ubangiji, tsakaninsa ne da bayinsa. Ba ka da ikon ka ayyana Ubangiji zai azabtar da wane, baka isa ba. Ko waye, ko da ku ya mutu a zahiri kana ganin shi kafiri, ba ka da ikon ka ce tabbas Allah ya kai shi wuta, dan baka san sirrinsa da ubangijinsa ba. Wannan yana hannunsu. Baka sani ba ma ko mumini ne a ɓoye, baka sani ba, Allahu alam. Saboda haka yana da wahala ba mutum wuta. Wannan yana da hatsari, mummunan al'ada da ta taso ta kafirta mutane da kuma kai su wuta. Wannan shi yafi kowanne hatsari a cikin duniyar dan adam, a cikin musulmi, musamman ma masu zafi da zafin rai da jahiltar Ubangiji ya yawaita tattare da su, da suka taskace Ubangiji a matsayinsa na mai ukuba ba mai rahama ba. To nau'in kore Ubangiji subhanahu ta'ala sifofin tawaya, wannan nau'i ne na sifofin Ubangiji. Tabbatar masa da sifofin kamala nau'i ne na sifofin Ubangiji da sunayensa. Sai muka ce ya fi sauƙi ka kore masa tawaya, a kwakwalwarka za ka ji babu komai sai yau. Yayin da ka kore masa mata, ka kore masa ɗa, ka kore masa komai, za mu ga mutum yana samun hutawa. Amma lokacin da ya zo zai bashi wata kamala, a hirɗin mutum ya hattara, kada mutum ya sauwara wani abu a cikin kwakwalwarsa ya ce shine Allah. Wannan na da hatsari. Har muka ba da misali da Malik, wani zai iya sauwara sarkin garin su ma in ya ce Malik, yana da hatsari. Sau da haka Malik sarauta ce, wato mulki ne wanda yake ba shi da iyaka, wanda yake muntaha ka siffanta Ubangiji da shi shikenan. Cewa Ubangiji yana da iko, yana da mulki da mallaka maras iyaka. Amma ka zo da wata sura ka ce ita ce Ubangiji a matsayinsa na Malik, wannan yana da hatsari. Wannan wani nau'i ne na sunan Ubangiji subhanahu ta'ala. Amma babban basu a wannan nau'i muna so mu bahasi ne ta wata ɓangare. Ta ɓangaren shine wani lokaci sunan Ubangiji subhanahu ta'ala yana nufin lafazi, wani lokaci sunan Ubangiji subhanahu ta'ala yana nufin ma'ana da muke iya fahimta, wanda duka biyu muka ce ba su ne Ubangiji ba. Wani lokaci sunan Ubangiji suna ne takwini. Wannan shine kashi na biyu. Kashi na farko mun ce lafazi ko ma'anar lafazi. Kashi na biyu shine takwini, wato abin da ya halitta. Amma nan abin da ake nufi sunan Ubangiji mai alami ne na samar Ubangiji, wani abu ne da Allah ya halicce shi ya ba shi matsayi, kuma ya ce a kira shi a yi tawassuli da shi, wabtagu ilaihil wasila, ku nemi tsani zuwa ga Ubangiji. Tsanin nan daga ciki akwai annabi. Annabi sunan Ubangiji ne daga sunan Ubangiji da wannan ma'ana. Haka ma wasiyan annabi sunayen Ubangiji ne, su ma asma'ullahi husna ne da wannan ma'ana. Saboda haka a nan za mu ga jahilcin da wasu suke yi yayin da suka ga hadisin imamai suna cewa mu ne asma'ullahi husna, sai suka tafi wani waje daban. Da yawa sukan ɗauki littattafan da ruwayoyin Ahlul Bait sai su tafi da shi yadda suka ga dama ba tare sun fahimci me suke nufi ba. Wani lokaci kuma a'a, akwai sunan Ubangiji, abin da ake nufi da shi shine abin da Allah yake banta da shi na sunansa, wanda ba wanda ya sani sai shi. Wannan ma'anoni su ne ma'anonin da ake ci sunan Ubangiji. Sannan kuma wanda ya san cewa sunan Ubangiji alami ne da aka sa don ya nuna Ubangiji, ba shi ne Ubangiji ba, don annabin rahama ko waliyai sun zo sun ce su ne sunayen Ubangiji, ba shi da matsala. Saboda ma'ana a nan ba suna nufin su ne Ubangiji ba, na ɗaya kenan sunaye suka ce. Na biyu, ba suna nufin su ne lafazin ba, don ba ma'ana ba su ne lafazin ba. Mun sani lafazin gurasa ba shine gurasa ba, kamar yadda muka ba da misali, ko in ce Imam Baqir ya ba Hisham misali. Har ila yau kalmar ma'anar da ake fahimta ta sunan Ubangiji ba shine Ubangijin ba, ba kuma shine wannan mutanen ba. Balantana abin da suke nufi shine mu ne alamin Ubangiji, shine ma'anar munaye sunan Ubangiji. Shi yasa za su ce mu ne hannun Ubangiji, mu ne idanun Ubangiji, mu ne kafafun Ubangiji. Ma'ana mu ne wanda idan kana so ka ga abin da Allah yake so a gani to ka kalle mu. Kallo zuwa ga malami ibada ce. Idan kana so ka ga wanda Allah ya ce ka je ya riƙe hannunka ya kai ka ga tsira, mu ne. Idan kana so ka ga wakilan Allah a bayan ƙasa, mu ne. Idan kana so ka ga masu faɗa daga Allah, mu ne. Abin da suke nufi kenan. Manzon Allah ya zo daga Ubangiji, ya sanar da su ilimi, sun san ilimin da Allah ya ba babansu, kakansu, kuma sun sanar da mutane. Saboda haka da yawa jahilci yakan sa rashin fahimtar ma'anar abu, a yi ta fama, a yi ta rikici kan abu sakamakon ƙarancin sani da yawa. To idan muka duba za mu ga a bahasi na farko na lafazi, wannan bahasi ne muhimmi kuma irfani yana ba shi muhimmanci. Bahasin lafazi yana fara daga ha, shine harafin farko, yana karewa da waw. Shi yasa mu Allah ya zama huwa, saboda farkon harafin shi ha'un, ƙarshen shi wawun. Nan a adabin larabci alif ne farko, ya'un ƙarshe a tsarin abajada, amma wannan su huwa shine farko shine ƙarshe, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wannan lafazi kenan. Wannan lafaza din ruwaye da yawa sun zo, ba ma son mu tsawaita bayani ka wannan bahasi, yana da muhimmanci ne ga masu son su zurfafa irfani, ba ga bayanin da muke ba taƙaice cewa wannan harafi, kowane harafi yana da ma'ana, kuma kowane harafi sunan daga sunan Ubangiji. Kowane harafi idan da ka san ma'anar lamun, ka faɗi, ka ringa faɗin lamun, to lallai Ubangiji zai maka luɗufi da baka tsammani. Idan da ka san ma'anar ha'un, ka ringa kiran shi. Idan ka san ma'anar wawun, ka san ma'anar gine. Bari ba mu misali. Daga cikin misali, kaf ha ya ayin sad. Rayu da yawa sun zo da cewa sunaye ne daga sunan Ubangiji. Wasu kuma ruwayan sun zo cewa suna ne da yake ayyana matsalar nan ta abin da ya faru a Karbala na Imam Hussein. Cewa Annabi Zakariya ya kasance yana kiran Ubangiji, yana tawassuli da bayan Allah, amma duk sanda ya zo tawassuli da sunan Imam Hussein sai ji hawaye yana zubo masa haka kawai. Shine sai Allah ya saukar da haruffa yana mishi bayani, kafun ha'un, wato Karbala, halakuhu, Yazid, ibratuhu, sabrhu, hakuransa, kaf ha ya ayin sad, zikir rahmat rabbika abdahu Zakariya izna da rabbahu nidan khafiya. Saboda haka a kowane tafsirai daban-daban sun alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, dukkaninsu sunaye ne daga sunan Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan lafazi kenan, ma'anoninsu ma har ila yau suna cikin ƙwaƙwalwa, suna nuni zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, ba su ne Ubangiji ba, kamar yadda muka sha maimaita, abin da ke ƙwaƙwalwa ba shine Ubangiji ba. Har ila yau kashi na biyu shine muka ce sunaye takwini, wato wasu halittu da Allah ya halitta daga cikin bayansa na gari wanda suka fi kowa daraja, Kuma ya ba su daraja, kuma ya ce a riko da su. Sai an bi su za a samu rahama. Sai an yi tawassuli da su, an yi riko da su, sannan za a je aljanna. Wannan shine manzon rahama. A ruwaye da yawa sun kira su asma'ul husna, sun kira su amsalul uliya, sun kira su ayatul kubra, ayatul lahil kubra. Duk wannan sunaye ne nasu a cikin ruwayoyi daban-daban. Amma ya sa'alu anin naba'il azim, Imam Ali na cewa ni ne annaba'ul azim, ni ne ayatul kubra, ni ne imamun mubin, wa kullu shay'in asina fi imamun mubin. To duk irin wannan za mu ga kirari da Allah yau bayan sa na gari da ya kuma riko da cewa mu riƙe su domin samun tsira. So da kashe sa za mu ga cewa su tunda imamu mubin ne, Allah ya taskace ilimi a cikinsa taskacewa, sai zama ƙofar ilimin birnin annabi, ya zamanto mai shiryawa bayan manzon rahama. Shi yasa suka ce nahanu wallahi al asma'ul husna alladhi la yuqbalu min ahadin illa bi ma'rifatina. Mu ne sunayen Ubangiji da ba a karɓa daga mutum ko aiki siyasan mu. Wannan ya kama da hadisan da sunna shi dukkan musulmi suka rawaito shi, wanda yake cewa wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya yi mutuwar jahiliya. Imamin zamaninsa shine sunan Ubangiji na zamaninsa, ma'ana shine mai wakilin Ubangiji na zamanin. Saboda haka kada wani ya ji an ce imami ko wani abu shi sunan Ubangiji ne, ya ɗauka ana nufin Ubangiji ne, ko ya ɗauka sunan Ubangiji da waccan ma'ana da muka faɗa ta farko, ko ya ɗauka sunan Ubangiji da ma'ana ta uku wacce ba mu zo ba muka ɗan nuni da ita, ita ce sunan da Allah ya keɓanta da shi wanda bai sanar da kowa ba sai kansa kawai. Shi ma ana ce mai sunan Ubangiji. Saboda haka yana da kyau idan mutum ya ji wani a faɗin wani abu ya masa uzuri, ya fahimce shi me yake nufi. Idan kuma mutum ya ji ana faɗin abu bai fahimta ba, shi ma ya shiru. Sau da yawa wani zai ce ai imami suna ne daga sunan Ubangiji. In ka tambaye shi me yake nufi, bai sani ba. Bai san ana nufin wakilin Ubangiji ba, bai san ana nufin mai shiryawa da umarnin Ubangiji ba, bai san wanda Ubangiji ya ce a riko da shi ake nufi ba. Shine ma'anar suna ne daga sunan Ubangiji. Saboda haka ma'anar sunan Ubangiji tana da ma'anoni kamar haka guda uku da wannan ma'ana: kalma ko ma'anarta, ko kuma a wanda Ubangiji ya ce a riko da shi domin a samu tsira, ko kuma abin da Allah ya keɓanta da shi na sani na daga sunayensu wanda hatta da annabawansa bai sanar da su ba. Don nake rufe wannan bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.